Masu kallonmu da sauraronmu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku hira da mutane mabambanta. Kamar da aka sani dai, sunana Jamilu Bahaushe, ɗan autan mahalba na garin Katsina. In yanzu haka kuka lalube mu a Jamilun Kulu TV, insha Allah za ku yi tozali da abubuwan da muke ɗorawa. Kuma kamar da aka sani dai, ita wannan huska ta Baba ba baƙuwa bace ba. Kun santa, kun santa, kun santa. To yau ma gashi mun ƙara zuwa ƙafa da ƙafa mu gaishe da Baba, kuma mu isar da wani saƙo da ɗaya daga cikin waɗanda ke bibiyan mai bada, wato Abdullahi, wanda yake mazaunin garin Germany. To ku biyo mu dai sannan a hankali don ganin yadda tattaunawar tamu za ta kasance, kuma za ku ƙara jin ta bakin Baba yau game da abin da ya shahi ita wannan sabga ta farauta. Baba, mu ne maka barka da wannan lokaci.
Muna lafiya.
Lahiya lau, Baba.
Ya gida?
Alhamdulillah, Baba.
Ya koro iyalin ku?
To wallahi lahiya lau, Baba.
To
Ya damuna, ya duk iyali, kowa lahiya lau?
Mun gode, mun gode.
To Baba, ɗaya daga cikin mutanen da suke bibiyan mu, Abdullahi, wanda ya taɓa bada saƙon kuɗi mun kawo naira 5,000 ko?
Hannu da hannu.
Yawwa, to yau ma Yau ma dai bai yi ƙasa a gwiwa ba.
Ƙwarai da gaske.
Ya sake bada wannan saƙo a kawo.
To.
Kuma ya ce a yi haƙuri, lallai ya so ya halarci wannan taron biki. To amma Allah haka ya hukunta. Kuma ya so ya zo har ɗaki ya gaishe ka. To amma saboda wasu uzurruka na rayuwa hakan dai bata samu ba.
Haka ne.
To amma dai kamar yadda kullum ina haɗi ma masu kallo, Allah ya ce wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, ku cika da alƙawali domin shi alƙawali abin tambaya ne ranar tashin kiyama.
Wannan magana gaskiya ne.
Duk saƙon da aka baka yana da kyau ka je ƙafa da ƙafa ka kai shi kamar yadda aka baka, kar ka rage, kar ka ƙara. Wannan shine amana.
Haka yake.
Shine dalilin da ya sa muka daɗe tare da mutane, saboda duk in sun bada saƙo yadda suka bada shi haka muke kai shi.
Haka ne.
Baba, naira 20,000 ce.
To.
Gata.
To.
Abdullahi ya bada a kawo.
To ba laifi.
Ya ce a kama Baba naira 20,000, naira 15,000 Baba ka sai goro ranar ɗaurin aure.
Haka yake.
Naira 5,000 mutanen da za ka sa su yi wannan ƴar ɗawainiya ta ɗebo wannan itace da za a haɗa mashi wannan magani.
Na gane.
Su kuma a ba su naira 5,000 su samu mashinan su mai.
To Allah shi ƙaro arzika.
Da haka ga wannan kuɗi, Baba.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
A ƙilga a gani.
Oh. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10 ko? Ɗaure.
10,000.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10 ko?
Na'am.
Ɗaure su.
To, naira 20,000.
Haka yake.
To Abdullahi, kamar yadda muka yi alƙawali, saƙonka gashi ya zo hannun Baba. Dama na gaya ma insha Allahu za mu je kafa da kafa mu ba Baba wannan saƙo. To ga wannan saƙo na naira 20,000 ya zo hannu. Don haka Baba, Allah Ubangiji ya sa a kashe da kai.
Alhamdulillah.
Bayan wannan Baba, ko da kana kai hangala, ban san ko akwai abin da kake yi fara yin godiya da
Eh, abin da nake dai cewa Abdullahi, Ubangiji Allah ya sanya alheri ya haɗa fuska ta da taka.
To amin saboda Annabi.
Kuma alherin da kake, Ubangiji Allah ya sa in iyayenka na da rai Allah ya sa ka gama da su lafiya. In sun mutu Allah ya ji kansu.
To amin saboda Annabi.
Allah shi ba mu lahiya, shi ba mu zama lahiya, ya ba mu gama lahiya.
Amin.
Shi kare mu dukkan shiri, cika mu da imani in lokaci yayi.
Amin, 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 amin Baba.
Eh, Abdullahi, Allah ya saka da alheri.
To amin Baba.
Eh, Ubangiji Allah shi biya mu bukatun wanda muke nufi ta alheri.
To amin Baba.
Bukatun mu ta alheri, Ubangiji Allah biya mu ita domin darajar Qur'ani.
To amin Baba.
Madalla.
To.
Muna godiya Abdullahi, Allah sa alheri ya haɗa mu da ni da kai.
To amin Baba. Amin Baba. To alhamdulillah Baba, kowa dai yana ta maganganu a yanar gizo-gizo.
In Allah
Abinda muke ce ma yanar gizo-gizo, wannan abu da muke haskawa na media, shi muke ce ma yanar gizo-gizo.
Haka yake. Eh, haka yake.
Baba, mutane suna ganin hirarrakin ka kuma suna jin lallai lallai daga jin wa'annan hirarraki da ake yi. Baba, wani lokaci akwai wani da yake ce min wai lokacin da nake ce ma Baba wai kuran da aka ganta yanzu kana ganin za a iya wani abu, he ji ka ce wai kek, ina ka ji labarin to yana ganin kamar wani abu ne aka tuna Baba na wata zarumta da aka yi ba. To Baba, ya labarin dawa ya kwana bayan wannan kura da aka yi artabu da ita? Baba, akwai wani abin da zaka iya tunawa a daji wanda kuma shi ma an yi artabun da shi bayan wannan kura?
Eh, ba ɗaya ba, ba biyu ba.
To ina misali?
Ka gane? Ka ga in muka shiga daji.
Na'am.
Namun daji mun da su sai wanda Allah ya ba sa'a.
Kayya. Kuna neman su, suna neman ku.
Akwai wanda bai gudu.
Inna cikin namun dajin, baba?
Eh, kuma in ka halbe bai halbu ba, to sai dai ku mutu tare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar wani irin nama, baba?
Kamar ka gani, kamar ɓauna, kamar gwanki.
Wani yanzu akwai wannan abubuwan ko, baba?
Inda suke suna nan. Nan inda muke ba abin da babu.
Nan inda muke?
Ba inda babu, ba abin da babu.
Nan arewa mu ta Najeriya.
Wanda kake gani nan wanda a cikin TV da ina da mene, da nan ƙasa nan inda muke nan, nan yanzu inda kake zannan nan, da nan kura ke kashe mu awaki.
Irin su raƙumin dawa, su su ɓaunai.
da sauransu,
Kayya.
Eh, su zabbin dawa, su birai da sauransu.
Na'am.
Sun tashi suna inda suke. Duniya da yawa.
Kayya.
Suna can wani wuri sun hitna mutane. Mun nan za a yi shuka sai an tsare.
Inna lillahi wa inna.
In ba haka bai da ake tsaron awaki haka ake tsaron barewa, ka shuka awaki ta canye. Da ita da gada.
To ita ba ta cizo ne a wannan lokaci ba ko kuwa aka yi?
Mi barewa?
Eh, ake tsaranta kamar ake tsaron akuya.
Tsaron da muke mata mu kata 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 canye shuka.
In ta zo a La hawla wala quwwata illa billah.
Sai aka yara su riƙa yi mata kayya kayya.
Kayya. In ta zo wannan kayya kayya sai ta gudu.
Eh, amma ita muguntarta ka haye ma ƙahonta.
Ƙahon ita barewa.
Eh, ƙahon barewa an kawo ta ba daidai ba, duk inda ta buga ma ta gama da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kamar an buga ma wuƙa.
Kayya.
Saboda ita barewa ba ke ta gare ka ba ta, in ta ganka ta kanta za ta yi, amma kama ta iyawa ne.
La hawla wala quwwata. Ita ma wannan ƙahon ya zama garkuwanta kenan.
Ya zama garkuwanta ne insha Allah, ta tabbata gama za a ta in ta bugo ma shi. To duk ga jikin mutum in dai ba ya gyara ba, in dai ba gyaran jiki gare ba, to sai ta shige.
La hawla wala quwwata illa billah. Kayya.
Eh.
Subhanallah.
Insha Allah.
To ita baba, su yanzu kamar irin waɗannan dabbobi masu ƙaho, akwai wata hanya da kuke bi don ganin kun yi maganin wannan matsalar, kilan ta soka mutum ƙaho, kamar da ake shan maganin wuƙa?
Eh.
Shi wannan ƙahon ana sha mashi magani ne?
Da ƙaho.
Na'am.
Da haƙori.
Haƙori na namun daji?
Eh.
Na'am.
Da akaifa.
Eh.
Ai ka ga yanzu mu dai ƙwaro mai akaifa ba na cikin ruwa ba, na hili. Ba mu daidai damisa.
Gaskiya ne. Babu.
Ka gane ko?
Babu.
Damisa inda duk ta kafa akaifarta.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To amma Allah ya sanya an gyara, abun ma bai hitowa kamar dungun mage haka in haka haka. Akaifun ba su hitowa.
Wai yanzu baba duk kai aka yi wadda masa akwai hikimar da za a mata ta hitowa?
Ba ta hitowa. Haka take lankwashe. Sai in ta hito, in ta buɗe ta haka ya ta aiki.
To ba ta ma buɗe tambare ta?
A'a, ba ta buɗuwa.
Oh.
Ba ta buɗuwa.
Kayya.
Haka yanzu in ka koshi da maganin maciji, in dai maganin cizo ne na ƙwarin daji, to ko hannunka ka kawo haka na ce bari in cije ka, in na buɗe bakin bai rufa.
Inna lillahi. Wato maciji ko da zai buɗe baki.
Sai an rihe ake cizo ko? To bai rufa.
La hawla wala quwwata illa billah. To wai ni baba, mahorauta ne yanzu ko suna da irin waɗannan abubuwan?
Yau mahorautan ma da suke.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Mu yanzu in mun tuna ma da muka yi bakin abin da muke da su, ka san kowa abin da ya ɗebo shi yake faɗi.
Gaskiya ne.
Akwai na gaba gare mu waɗanda sun san abin da mu sani, mun ma wurin su muka ji. Mun kuma bakin sanin kanan kake faɗi.
Haka.
Ko ba hali ba? To yanzu asiri ya kau, naman ya yi sauƙi. Yanzu kai da da ne ake irin wannan artabin da ɓarayi. Duk ƙasar hakimi ya san inda namijin duniya yake.
Da hakimi.
In ya aika mai cewa ina son ganin ka, da mutanen shi zai taho. Wani an ce bai zuwa wurin su, to in ya faɗi nan wurin ya dinga kuka sai an bar shi ya je.
Wai wurin ɓarayin, baba?
Ya san rasa, to ba kasala.
Kayya. Dama akwai wata magana da ka taɓa yi, ka ce wai maza in suna shiryawa su shirya, in kana gudu in ka haɗu da su, to in suka iske ka cikin gida sai ka yi yaya?
Sai suke gaga.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Lokacin da ake yaƙi, sai hakimi ya ce a ɗauko mana mutum kaza, magaji ƙasarka, wanda ya zuwa yaƙi.
Na'am. Dakaran ka.
Dakar, duk mutumin da zai ga wuya ruga, ba a rubuta shi.
Kayya.
Amma alaikum salam.
To wani baba, me ya sanya mafi yawan ku marauta kuke, wai shi gudun nan, gani kuke kunya ne gare ku a ce kun ruga ba?
Yo, ai wanda ya ruga ya bar ma 'ya'ya da jikoki abin faɗi har abadan duniya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To baba, kuma ba za su dinga ganin mahaifinsu a raye ba?
Wanda ya gudu ya bar ma 'ya'ya abin da yake sha'awa shi a ce daji aka kashe shi.
La hawla wala quwwata illa billah. Kayya. Wato shi mahorauci in dai ya kai, ya yi so a ce a bakin saura ya mutu.
Yawwa.
Shi ne 'ya'yan shi za su yi alfahari babansu namiji ne.
Ai, ai, uban kan bai mutu gida ba. Kama bar fata ka mutu bisa gado.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Baba, sai ka ce soja.
Ana kirari a ce kyan gawa maza a ganta gindin geza.
La hawla wala
Ko kuma raɓe ga dutse, ko kuma gindin tsauni.
Kayya.
Eh, su wanda ya mutu nan wurin, aji ake gurin shi ya kai, kamar an aiko ma ka cika da imani.
La hawla. To wai baba, yanzu tsaya. Yanzu da a ce misali Za a ba ku dama ku sauran dattawan da kuka rage, kana ganin akwai rawar da za ku iya taka akan wannan matsalolin na tsaro?
A'udhu billahi. To ai ba mu mance yan gyare-gyaren mu ba na da.
Na'am.
An ɗauko can. An ɗauko can, amma mun zama nema.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ka gane? Tunda yanzu kace kana neman mutum 10 mai shekaru na.
An samu, an zama ai an tsara aiki.
Ba shekarun ba, je kama shekarun sun kai. Amma mazakunta.
Wanda zuciyar take tsaye.
Taka tsaye, ta tsaye. A ce a haɗa ku.
Kayya.
Shi ke da wuya, ko shekarun sun kai ba zuci. Amma mu ire-iren mu in aka ce ga inda wannan abun yake, ake atabu da maza.
Kagara ake aje gari ya waye a
Kuka kake, sai an ɗaure ka, sai an danne ka, in ka wuce ko sai ka kai wurin.
Wato kamar an busa masa ta begila.
Shi kenan ko. Shi kenan ko, eh. Dan akwai wani ƙaho na farauta da abin nan wanda ake kira bindi, in aka busa shi na farauta. Alƙawalin Allah za ka ga tsoho na halbe-halbe. Yana ihu daga kwance bai iya tashi.
To baban, me ke jawo wannan abin? Sayu ne da kuke sha na can baya suke motsa muku wannan abin, ko ya abin yake ne?
Yau ko da ake cewa ƙwayoyin bature yanzu. In ka sha sayu sai dai ka mutu da su.
Ba magana su
Kaga in sayu sun yi wa mutum yawa, akwai rashin tsoro.
Gayya, akwai dakewar zuciya.
Akwai dakewar zuciya. In sayu sun yi mutum yawa ana cewa wani ya sha sayu, akwai rashin hankali.
La haula wala da cikin sayu baba.
Shi maganin ƙarhe ma, maganin ƙarhe tauri kenan ko? Idan tauri ya tauri mutum sai kucice.
Inna Ya rasu, amma ba irin wata tauri shi yanzu ko?
Sai ya zama kuturu. Ya, abin da ka sani Allah ya aje da. Sai dai rashin sani.
La haula, yana nan.
Yana nan. Inda yake yana nan.
Ya babu wannan ya ka tsorata mutum ma da shan maganin.
Insha Allah in tauri ya tauri. Wani sai a ce ka ai wani sayu suka kuturta shi. Yatsun sai su zube.
Kayya, wato ya sha, ya sha, ya
sha. Ya sha, ya sha, ya sha, ya sha, taurin ya tauri. Yana kara ƙarfe ka hannun su yatsun su yiwa taurin ya kai tauri ya kama su da karya.
Kai. Oho. To wai baba, akwai wani abu da aka ce dattawa na da suna yi. Yanzu da sauran kufan irin wannan abin koko, kamar yanzu misali sai a ce dattawa na da irin masu halbi da kibiya sun yi ta farauta, sai su haɗu da ɓata gari tun lokacin ba a waye da bindiga ba, sai su ce masu dukan ku ku yi nan, kuma haka ɗin za a yi. Akwai irin waɗannan abubuwan Koko dai irin waɗannan abubuwan da sun ƙaura?
Haka za a yi, haka za a yi. Akwai su. In baka suke takama, sannan in ka nemi kibiya ta hito cikin kwarin ba ta hitowa.
La haula wala, an danne ta.
Ko kuma kana haɗa ta da bakan, bakan na daciya.
Kayya. Ohoho.
Sai dai in kama za ka yi ka caka mai.
Ai ko baba, ko mutum na tsaya yadda a caka mai kibiya ba Ba.
Ina. Da duk wanda ka je ya je wajen yaƙin kibiya, ana haɗa kibiyan nan a sa ta wurin kauro, to baka na karya.
La haula wala quwwata illa billah.
Sai ya karye, ba zai amfani ba.
Kayya.
Ba zai amfani ba, ko alama sai ya karye.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Amma ka ga yanzu wannan abu ya zama yanda ya zama, ya zama nema.
Inna lillahi wa inna
In an nema, an takulo, sai a samu. Amma sai an nema.
Kayya. To yanzu baba, a cikin irin waɗanda kuka yi wannan abubuwa da su, tunda a hirar da muka gabatar da kai, ka ce abin yana baka tausayi in ka duba kaga wane ya tafi, wane ya tafi, wane ya tafi, kuma kuna nan tafi. Shin wai a cikin waɗannan mutanen da ka lissafa ba, akwai waɗanda har yanzu ko da ƙwara biyu ko ɗaya sun rage waɗanda kake gani ka ji daɗi a cikin abokanka wanda kuka yi huɗɗa halibi tare?
Eh, akwai, amma ba su da yawa.
Na'am.
Kamar nan ƙasar Dutsen ma dai na samu ko guda biyu.
Na'am. A Dutsen ma?
Eh.
Wanda kuka yi zamani tare lokacin da ƙarfin ku a jiki.
Yauwa, nan abin nan, nan Jibiya. Nan ma da ina da guda biyu, amma yanzu saura guda.
Na'am.
Sai nan Shinkahi. Akwai Lawai Are na gidan Sarkin Baka Ali.
Na'am, Lawai Are. Shi ko kamar ma mai sada alhudda hudda. Yana nan da rai har yanzu.
Ka san shi mai tsage.
Na san shi, na san Lawai Are, wani sani ko.
Mai tsage ko?
Na'am.
To baban shi wanda ya haifai. Shi ya ce mana kaga yadda ake tada bindiga.
Baban Lawai Are.
Baban Lawai Are.
Kun yi zamani da baban Lawai Are?
La ilaha illallah.
Kayya.
Sai bayan ma mun yi zamanin, mun zamanin mun daɗe, kana na san Lawai Are na shi ne.
Ikon Allah. Kayya.
Wallahi daga bayan san Lawai Are.
To shi Lawai Are tsuhon ya taso mai sosai. Ya Lawai Are yanzu baba inda zaka je bai iya zuwa. Ƙasa dai inda zaka je wallahi bai iya zuwa ba.
Eh?
Inda zaka je ƙasa.
Eh.
Dan na tabbata yanzu kana zuwa Lakanta Katsina ƙasa.
Ira zuwa.
To Lawai Are ko na tabbata ba zai iya zuwa Lakanta Katsina ƙasa ba saboda ai mun hira da shi. Na ga yadda tsuwa ya kama shi.
In kuma halbi ne ina buga ina samu, to sai in kwana bakiya.
Yau baba yanzu ana iya halibin yanzu?
A'udhu ya ina gani.
Eh, gaskiya ne. Dama ka ce wai ba halbi ba ƙarfi bane, in dai kana gani kuma da ƙarfi riƙe bindiga.
Da tuka mota. Da tuka wani abun hawa, duka wanda ake hawa.
Ba wanda baka iya yi.
A kokanci gani, in ba gani ba su.
Kayya. Wai baba, yanzu ko yanzu ka aza awo baba ka dira wuta a mutu.
A'a, a diba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Insha Allah. Insha Allah a diba. An Allah ya
La hawla wala quwwata illa billah.
To kaji.
Baba, banda wannan kuraye da suka dinga, wannan kura da ta baka aiki, ko in ce ka bata aiki, tunda ita wannan kura dai na tabbata ta mutu.
Eh, ita nan take aka rasa ta.
Baba, ka taɓa yin karo da mazo a daji? Tunda na ga wata irin kwashin shehwatan mazo a ɗakin ka baba. Fatan mazan nan wani da ya ganta a hoton bidiyon da yake cewa wai wannan watan mazo da ya gani ɗakin baba.
Wannan ko?
Eh, ya ce wannan watan mazo da ya gani ɗakin baba. Dama an ce su mahalba sukan aje alama saboda matambaya.
Eh.
Ko a ce na yi abu kaza ba a yadda ba, to ga shaida.
Insha Allah.
Wannan watan mazo baba, ina aka haɗu da wannan mazo kuma har ta Allah ta kasance kan shi?
Nan hanyar Abuja wannan Dawan Jere.
Dawan Jere.
Dawan Jere.
Na'am. Na aka haɗu da wannan mazo.
Da aka hita da sa'a, shi abin da ya sanya mazo yake daɗin halbi. Bai iya mugunta ba.
Wayyo Allah. Duka wannan da ke gare?
Duk kayan shi bai ba na mugunta.
Kayya.
Sai dai wurin kokowa, wata kokowa. Sa'a ce ko ya yage ka ko ya maka menene, amma dai a ce yana da wani abu wanda yake sabata mutum ko kuma ya ga mutum ya kwanto ya bi shi. A ta kai ne yake.
Kawai shi ya zai tsira.
Yawwa, shi Ya sauƙin kashe.
kuma yana da sauƙin kashe shi.
Eh, ya sauƙin kashe.
Ba Allah, in dai wuta ta taɓa shi.
Eh, kuma garke gare. Garke suke wowa kamar garken bire. Sai gan suna yawo manya-manyan mazo. Ka gani ga fata shi nan.
Kayya.
To kaji.
To wai baba, akwai wata ɗabi'a da aka ce zaki yana da ita. An ce mafi yawa inda zaka je ka iske garken zaki, zaka iske shi babban, ma'ana uban garke kenan, uban gida, bai cika hita yawo ba. Yakan zanna gida, matan suke zuwa su nemo abinci, kuma yana nan wurin sauran matan da ƙarfin sa ya ƙare da yara yaran zakuna da aka. To wai shi menene hikimar yin haka da zaki yake yi baba?
Ito, wannan hikima tana daga wurin shi, amma Ubangiji na Allah ya saka masa da haka.
Na'am.
Yadda kake tattalin iyalinka da 'ya'yanka da matanka, haka zaki ke kiwon su.
Baya san abin da zai taɓa su.
Haka zaki ke kiwon su. Shi ko zaki a samu abin da ya bi shi ya ruga, ko da halin shi baka samu ba, sai dai ya gyara tsayuwa.
Ba magana gudu.
Amma kaga zaki na gudu a ce ai wani abu ya bi shi.
Oh, shi bai.
A'a.
Inna Kan zama zan dawa kai.
Sai dai take Eh, ayi ta kare. Eh.
To baba, wai da aka ce yana da wata baiwa da Allah ya mai, in dai ya ganka zaka halbe shi, to in ya buɗe gaban shi haka akwai wata ajiya da Allah ya mai, in ka harbe shi ba za ta fasa shi ba. Menene gaskiya wannan labari?
A gaskiya wannan labari akwai shi.
In dai gaban shi ne.
Duk ƙwaron da ka sani na daji. Wannan haki da suke ci na daji. Su ci asirin bindiga. Su ci na kibiya. Su ci na kaf da bara.
To yau baba, dama asirin bindiga banda laya akwai na ita na ganyaye?
Kai, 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 duk asirin da ka sani cikin Qur'ani akwai shi na itatuwa.
Kayya, babban magana.
Shi ya sanya da malami da badaje in suka haɗa kai sai a ce samu in samu.
To tsaya baba, dama wani ya ce baba wai ya ga kamar dai baba wai yana ɗan shakku shakkun malaman nan baba, ko dai ka fara shakkun mutanen nan ne?
A'a, shakku. Eh, ba a ca.
Wani ya ce baba ya ce wai baba ya ce wai duk girman malami wai in ka ce mashi Allah shiga ta malam sai ya ce almajiri. Baba ya ce to ina malami?
Da ce to ina malami yake?
Sai zan babu malami kenan.
Duk taron su ba malam.
Inna lillahi. To amma baba, wai da su malamai da mahalba, na taɓa yi ma wannan tambaye, yau ma dai bari in maimaita ta, wai da su mahalba da malamai baba wani mugunta? Ka ce dai wai ita wannan tabzahar da kake gani, baba ya ce daga nan tana iske ka Madina.
Har ƙasar waje, har cikin ƙasa.
Wai ita ko bindiga wai sai abin da ta gani.
To ai kaga in mutum ya mutu, ana cewa ɗauko tabzi a ja mashi kaza ƙaha kaza kaza ƙaha kaza kaza ƙaha kaza, ko ba hali ba.
Eh, Haka.
Cikin tabzi. Can ƙasa sai ta ishe shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka gane ko?
Gayya.
Mu ko sai sarari sai ƙwaya da ƙwaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma mu bayan sai sarari sai ƙwaya da ƙwaya. Mu abun mu take ake yi, shi ko roƙon Allah rimani. Wani sai a yi shi bai tabbata sai ya kwana biyu.
Kai ko inda ka kyaro ka gani.
A'a, in ana yi a yi.
To sai an ce a gaishe ni dole.
In ana yi a yi.
Masu kallon Jamilu Bosho, suna na ɗan autan malama na garin Katsina. Kamar da kuke gani dai ga mu da baba, kuma hirar ta ɗauko daɗi, kuma lokaci ya zama ƙurarre. Amma insha Allahu duk sanda Allah ya ba mu dama muka sake kama baba ziyara, in Allah da za ku ci gaba da ji daga baba. Baba, abu na ƙarshe, duk da dai na ji kayi addu'a da farko, ka san an ce manta halacci sai ɗan banza.
Ƙwarai da gaske.
Akwai wani bawan Allah da ya mana wani alheri. Har yanzu da nake maka maganar nan ina tuna alherin kuma ina jin daɗi. Da Allah ba cikin addu'an nan taku ta dattawa ina so ka taimaka ka sa shi cikin addu'arka.
Sunan shi Alhaji Abdulaziz Audun Malam. Ya mana wani alherin da aka daɗe ba a mai irin shi ba, baba.
Allahu akbar.
Na ji daɗi. Ka san an ce na ji daɗi shine gari.
Addu'a kaga dai mu muna da malamai, muna da tsahi.
Eh, haka ne.
In Allah ya sanya ka tashi addu'a kana son ta kama kuma kana son ka zanna lafiya, kar ka yada malami.
Gaskiya ne.
Kar ka yada saraki.
Haka.
Kar ka yada mai kuɗi.
Haka.
Mutum nawa kenan?
Mutum uku kenan.
Mutum uku kenan ko? Mai kuɗi in rana ta zo sai shi.
Haka.
In ranar malami ta zo sai a bashi wuri. Ka gane ko?
Sai saraki.
Sai saraki. In wurin sa ya zo sai a ce wurin ku ne.
Wato kowa da gidan shi abin mashi.
Eh, amma ka kare na ko da ka tai da su.
Kayya, kowane da rawar ganin da zai taka.
Kowane rawar ganin zai taka.
Haka.
Da ka saurara wani abu ya dame ka sai ka ce wannan sai wurin malam. In wani abu ya kwaɗo ma sai ka ce wannan sai wurin saraki.
Gaskiya ne.
In wani abu ya kwaɗo ma sai ka ce wannan maganin sai masu kuɗi.
Kayya.
Amma sai a ce baka da ko ɗaya.
Da an samu matsala.
Akwai matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai matsala.
Kayya.
Akwai matsala.
To. Baba, muna godiya. Ya mana alheri ƙwarai da gaske kuma ba zan manta ba. Don mu an ce ya ake cewa duk wanda ya bamu abin shi, to in Allah ya so yadda ba za mu manta ba. Muna fatan Allah ya ƙara ma dukiyar shi albarka. Allah kuma ya sa ya gama lahiya. Allah ya tsare mashi dukiyar shi da mutuncin shi albarkan manzon Allah.
Amin. Ko da yake mu da ke wasa da malamai suna wasa da mu. Ka gane ko? Mu ma ba mu yada malamai, malamai ba su yada mu ba.
Haka.
Yanzu duk inda nake rataye bindigogi da baka da sanduna, Ƙur'anai ne rataye.
Kayya, wato kai angulu da kan zabo kenan, baba.
Ka gane ko? Ƙur'anai ne rataye.
Kayya.
Yaro na wanda ya sauke Ƙur'ani mutum 10.
Kayya. Gaskiya ne.
Kowanne ya sauke Ƙur'ani, kuma wannan al'ada ta halbi ba su batta ba.
To baba, kai ma dai kai na Lawa Eskila kenan, ya ce wai ɗan ɗan shi ko hafizuwa ya zama sai ya iya ganga saboda gado.
Eh, to gaskiya ne.
Ya ce wai kowa ɗan ɗan shi ya zama in dai ko a boko ko a ilimin addini to sai ya iya abin da ya iya saboda gado. Wato su ma dai duk da sun yi karatun Qur'ani amma ba su yarda su aje halbi ba. Saboda ka a goranta masa wata rana.
Ka a goranta masa wata rana.
Gaskiya ne.
Za a ce in kai ɗan wane ne.
Mu gani a ƙasa.
Mu gani a ƙasa. Kwanakin wane ba a yin kaza, ka ce ai ko yanzu.
Kayya.
Ɗa ya kai ɗa.
Eh, in dai yayi wannan.
Eh. Amma ya yi tagumi a mai gori, a mai gori ya kaɗa kai.
Wayyo Allah.
A'a. Ba mu san irin wannan, amma in Allah ba mu sai dai haƙuri.
Gaskiya ne.
Yawwa, in Allah ba mu sai dai haƙuri, amma ba mu san irin wannan. Mun yi san an ce ma kullu ka ce cas.
Gaskiya ne.
Eh?
A san an sha abin tun a nono. Gaskiya ne.
Magana Allah kenan.
To baba, muna godiya.
To ma
Allah Ubangiji ya sa a gama lahiya.
Domin darajar Qur'ani.
Muna godiya sosai.
Domin darajar
Wannan da ya bada wannan saƙo, Abdullahi na zamani. Baba na miƙo godiya kuma ga saƙonka ya zo kafa da kafa mun kawo baba.
Ina miƙa godiya gare shi. Eh, kuma ina fata Ubangiji Allah ya haɗa fuska ta tashi.
To Allah shi amince, kuma saƙonka insha Allah baba ya ce sai nan da zuwa rana ita yau.
Insha
In Allah ya sa da ko bani gari in aka ansa zan bada shi a kai shi tasha, kuma Allah da zai zo har hannun.
Akwai saƙo har wanda bai bada ba ma za a kai mai ya gani ƙasa.
Baba, bayan tsimi akwai wani saƙon kenan.
Akwai saƙo.
To shikenan.
Wannan sai ya je gare.
To shikenan.
Ka san da aka ce asiri, asiri sirri ne.
To shikenan Abdullahi. To muna godiya.
Wala Abdullahi, ka huta lafiya.